Yakan duba waɗanda suka yi rashin lafiya cikin sahabbansa, har ma wata rana cikin masu yi masa hidima ko masu shiga gidansa, ko wani yaro ba Yahude maƙocinsu ta can baya, wato ya zama ya samu rashin lafiya. Annabi alaihi salatu wassalam ya je ya duba shi, kuma sakamakon dubiyar har shi wannan ba Yahude wato ya karɓa addinin musulunci. Kuma in ya zo duba mara lafiya yakan masa addu'a, ya ce masa: "Allahumma rabban nas azhibil ba's washfihi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqma." Haka nan muka duba ɓangaren sunanin fitra, sunna ta fitira yau da gobe. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan burge shi, yakan ƙayatar da shi ya fara komai da wato ta dama, wajen sa takalmi ne, wajen tsefe kai ne, wajen tsarki ne, alwala ya fara wanke hannun dama, kafar dama, komai sai ya fara yin fuskar dama, zai sa wando ya fara sa dama, in zai sa abin hannu ya fara sa na dama, in zai goge ya goge da dama. Haka wajen karɓa da bayarwa, da haka ya ware hannunsa na dama don abinci da abin sha da tsarki da sauransu da tsafta. Haka kuma ya ware hannun hagu domin wato kusa da abu mai ƙazanta. An ruwaito cewa in zai shiga gida yakan yi aswaki, in zai kwanta yana yi, in ya tashi yana yi, in zai sallah yana yi, in zai alwala yana yi. Kullum a tsaftace yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin tsafci yake ƙara tsaftar alaihi salatu wassalam. Yana son turare, yana son ƙamshi, kuma baya yana tsefa kansa, kuma yana wato wata ran ya tsefe da kansa, wata rana Aisha ta tsefe masa alaihi salatu wassalam.